الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله، za mu ci gaba da karatunmu na Tazyil na Kashfil Ilbas na Maulamu Shehul Islam radiyallahu ta'ala anhu, wanda muna cikin fasali, wato fasali na biyu da ƙarshe. Na'am.
وعلم أن من الصديقية إلى أسفل المقامات ليس فيها مقام محجور عن النساء.
Ya ce to ta wannan ne sai aka sani cewa shi mukamin siddiƙiya, daga siddiƙiya zuwa abin da ya ƙasa na muƙamatu, to babu wani mukami a cikinta wanda ya zamo abin tsarewa ga su mata.
وقد وجد نساء أدركن مقامات ما أدركها إلا قليل من الرجال.
Shehu ya ce an samu mataye wanda suka riski wasu muƙamatu, wato suka riƙu muƙamatu da darajoji wanda ba wanda suka riske su, wato sai dai kaɗan daga cikin mazaje. Akwai matan da suka kai Allah ba suka kai ƙololuwa saboda wato biyayya ga Ubangiji, suka samu maratubu wanda daga cikin mazaje ma kaɗan ne suka samu irin wayannan.
كرابعة العدوية ومن على أقدامها إلى هلم جرا.
Shehu ya ce kamar irin su Rabi'atul Adawiyya, yawa, da wanda suke akan diddigenta, irin wanda suke biyo kan layinta wajen wato fuskantar Ubangiji, yawa, da barin komai a fuskanci Allah, daga nan kuma har izuwa abin da ya gaba.
وكلال منات في عصر شيخنا.
Da kuma irin su Kalala Manatin, ita ma wata mace ce wadda aka yi ta wato mai mafificiya kan wurin bautar Allah, wadda aka yi ta a cikin zamanin Shehu mu Shehu Tijjani.
وكآمنة بنت الخال.
Kamar irin su Aminatu binta Khal.
وغيرهن إلى ما لا نهاية له.
Da wasu su ma zuwa wanda babu iyaka zuwa gare su.
قال الشاعر: فلو كان النساء كما ذكرنا لفضلت النساء على الرجال، فلا التأنيث باسم الشمس عيبا ولا التذكير فخرا للهلال.
Ya faɗa. Na'am.
فلو كان النساء كما ذكرنا
Ya ce da a ce mataye za su zamo kamar yadda muka ambata,
لفضلت النساء على الرجال،
ya ce kai wallahi da sai a fifita wasu matayen ma akan mazaje, da sai a fifita su akan mazaje.
فلا التأنيث لاسم الشمس عيبا.
Ya ce wato matu a ce mace ga sunan rana, wannan ai ba zai zamo aibi ga ita ranar ba, yadda rana take ita mace, wa shamsi wa duhaha, yawwa.
ولا التذكير فخرا للهلال.
Kuma haka nan ba zai zamo alfahari ga shi jinjirin wata ba wajen zakkara shi da aka yi, aka ambace shi da namiji.
وفي جواهر المعاني:
Saboda haka kasancewar mace a ce mata mace, wannan ba zai zamo wato aibi gare ta ba, in dai ta ba Allah, ta ba Allah, ta tsaya kan yadda ake so. Da irin bayanin da muka yi jiya, ba abin da ake buƙata ga wato mutane, lalle a tsaya a kula da 'ya'ya mata. Yawa, kamar yadda na faɗa jiya, a nuna musu Allah, a nuna musu Allah, a nuna musu biyayya ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, a nuna musu ilimi, yawa, su yi zikiri, su yi salatin annabi, su yi karatun alkur'ani. Ya zamo yadda mazaje suke yin himma, su ma su dinga yin himma a cikin sha'anin addini. Su ma mazaje, irin yadda kaga a irin wannan lokacin mun ga irin Sayyida Maryam, yar Maulana Shehul Islam radiyallahu ta'ala, wanda in shekarun baya kaɗan da ta koma zuwa ga Allah, yadda ka san namiji haka take, abin da ta ma za ka tara mazaje dubbinne ba su yi ba. Tun daga tasowa da tana da makarantu, makarantu, makarantu wanda ake haffazar da yara suke haddace alkur'ani a ƙarƙashin ta nata na kanta, banda majalisu majalisu na ilimi da aka ce take da su. Yawwa, da irin tarbiyya da take yi na al'umma, ba wai al'ummar garinsu ba, al'ummar duniya gabaki ɗaya ake kai mata. Su haddace alkur'ani, ta ɗauki nauyinsu, ta ciyar da su, ta yi musu komai, ta ɗauki rayuwarsu, kuma ta nuna musu addini, su fahimci ilimi a gurinta. Mace ce.
Kaga wannan ai ta fifici mazaje. Yawwa. Kuma duk wanda kaga ya zama wani da himma a tare da shi, ba wai da abin ya zo ba. Bacin kuma yadda Allah ya gina mutum kuma da ƙoƙari da himma. Na'am.
وفي جواهر المعاني.
Ya ce a cikin Jawahirul Ma'ani.
وسألته رضي الله عنه معنى قوله تبارك وتعالى:
In ji Shehu Aliyu Harazimi ya Barrada yake cewa na tambayi Maulan Shehu Tijjani akan faɗin Allah da yake cewa
وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين.
faɗin Allah da yake cewa Bismillahir rahmanir rahim wa iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha astafeki wa tahharaki wastafeki ala nisa'il alamin. Ka tuna a yayin da mala'iku, shine Jibrilu, ya ce ya Maryamu, haƙiƙa Ubangiji ya zaɓe ki, Allah ya zaɓe ki, ya tsarkake ki, sannan ya zaɓe ki akan matan, wato ala nisa'il alamin, akan dukkanin mata na zamanin ki Ubangiji ya zaɓe ki. To me ma'ana faɗin Allah ga wannan?
وعن قوله تعالى:
Hakan ne ya tambayi Shehu radiyallahu ta'ala me ma'ana faɗin Ubangiji da yake cewa wa auhayna ila ummi Musa, zuwa karkaranta ayar har ƙarshe, wahayin da Ubangiji ya akan zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa.
وأوحينا إلى أم موسى الآية. نعم. هل كلام الملائكة يستلزم نبوتها؟
Shine ya ce yanzu shin zancen da mala'ika ya da ita, shi zancen mala'ika nan da ya da ita ya lizimta kenan cewa ita annabiya ce?
وكذلك الوحي لأم موسى هل يستلزم نبوتها أم لا؟
Hakanan wahayin da Ubangiji ya zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa, to shi ma wannan ya sanya ta kenan ta zama annabiya, za a ce annabiya ce ko kuma a'a, yake tambayar.
وهل السيدة مريم وسيدتنا فاطمة رضي الله عنهما أيتهما أفضل؟
Yake cewa shin Sayyida Maryamu da Sayyida Fadima alaihi salam, shin a cikinsu wace ce mafificiya? Yake tambayar Shehu radiyallahu ta'ala anhu.
نعم. والترتيب الذي ذكره العلماء في التفضيل بينهن.
ثم آسية بنت مزاحم، ثم خديجة، ثم
Ba a zo nan ba, ba a zo nan ba, sai dan babu
Na'am.
Ina ne babu.
A naku ne ba a zo nan ba, akwai na akwai naku. Yawa akwai.
Mu ja mu je.
Na. والترتيب الذي ذكره العلماء في التفضيل بينهن أن السيدة مريم أفضل نساء العالمين، ثم آسية بنت مزاحم، ثم ثم
Yawwa. A wasu ne babu wannan. Yawwa, a nawa ma babu. Shine ya ce tartibi wanda malamai suka ambace shi cewa muje anna.
نعم، أن السيدة مريم أفضل نساء العالمين،
Abinda malamai suka faɗa in ka bi doron shari'a suna cewa ita sai da Maryamu ita ce wato shugaban mataye. Summa suka ce sannan sai Asiyatu, sannan summa Khadija.
ثم آسية بنت مزاحم، ثم خديجة، ثم عائشة، ثم فاطمة رضي الله عنها.
To haka suka yi wannan alar tartibi a wani ƙauli na malamai.
فأجاب رضي الله عنه بما نصه.
Yau to kaga a shi kansa su'alin ya ce akwai ilimi a ciki. Yawa, a shi kansa su'alin. Yawa, kaga sai da ya kawo zancen Allah ya tambaya akan abin da Ubangiji yake nufi akan wannan ayoyi, sannan sai ya kawo maganganun malamai da suke faɗa tunda malami ne. Yawa, tartibin da malamai suke kawowa a cikin mafifitan mata sun ce daga Maryamu sai kaza su wannan tartibin sai da ya kawo shi tukunna yake tambayar shi radiyallahu ta'ala anhu akan haka. Fa ajaba.
فأجاب رضي الله عنه بما نصه.
Yace to sai Shehu ya ba da amsa da abu shine abin da ya nassanta shi.
الجواب: والله الموفق بمنه وكرمه للصواب.
Ya ce amsa, Ubangiji shine mai datarwa da baiwarsa da kuma karamcinsa lissawabi zuwa ga abin da yake daidai. Ya ce ka yi sani,
اعلم أن نبوة السيدة مريم واحتجاج القائل بها بقوله تعالى: وإذ قالت الملائكة.
yake cewa magana akan a ce akan annabta ta Sayyidatuna Maryamu da kuma kafa hujjar mai faɗi da annabta tata saboda sababin faɗin Ubangiji da yake cewa wa iz qalatul mala'ikatu.
وكذلك القول بنبوة أم موسى تمسكا بقوله.
Haka nan faɗi Faɗi da ake faɗa da cewa mahaifiyar Annabi Musa shin annabiya ce?
تمسكا بقوله
Saboda riko da faɗin Ubangiji wa auhaina ila ummi Musa, muka yi wahayi zuwa mahaifiyar Annabi Musa.
وكل هذه الأقاويل باطلة لا يؤول منها على شيء.
To kaga shi ya ce duk wannan zantuka ba haka ba ne. Yawwa, duk wannan ba a dogaro da wani abu a cikin wannan ba.
Nan shi yake ce mana ce mawqufun.
Na'am.
Rubuta.
Na'am.
Shi batilatu.
Na'am.
والقول الحق الذي يجب المصير إليه أن النبوة مستحيلة على النساء،
Na'am. Ya ce wato zance wanda yake na gaskiya, wanda ya wajaba a makoma zuwa gare shi, cewa annabta
مستحيلة على النساء لا سبيل لهن إليها،
ta kori ga su mataye. Annabta wato mustahiliya ce, korarriya ce, abu ne wanda yake mustahilun ga mata.
ثم إن مريم وآسية قال فيهما صلى الله عليه وسلم:
Sannan sai shi ya ce to ai ita wato Asiyatu da Maryamu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin haƙƙinsu.
كمل من الرجال كثير ولم يكمل من النساء غير آسية بنت مزاحم
Ya ce daga cikin mazaje da yawa sun kai muƙamin kamala, sun kamu muƙamin kamala, amma ba wanda suka kai kamala daga cikin mataye gairu Asiya, in ba Asiyatu ba, bintu Muzahim, wa Maryam ibnati Imrana, da kuma Maryamu yar Imrana. Wannan hadisi ne wanda yake ingantacce, ruwayar Imam Bukhari.
والمراد بذلك
Ya ce abin da ake nufi da wannan na muƙamin kamala,
أنهن أدركن مرتبة الصديقية التي ليس فوقها،
cewa su sun kai martaba ta siddiƙiya,
التي ليس فوقها في العلم بالله والمعرفة به والرسوخ
wanda ita martaba ta siddiƙiya babu wata martaba sama da ita wajen fahimtar sha'anin Ubangiji
والمعرفة به
da kuma shi da fahimtar sha'anin Ubangiji ne da kuma kafuwa a cikin sha'anin ilimi.
والرسوخ في العلم، إلا القربانية والنبوة.
Abu biyu ne wato martaba ta fi siddiƙiya, shine ƙurbaniya, alƙurbaniyatul uzma, sai kuma annabta. Ita ce take gaban martaba ta siddiƙiya.
وهذا غاية ما أدركنا.
To shine ya ce wannan shine wato ƙarshen abin da su mata suke riska kenan.
وأما خديجة
Ya ce amma ita Sayyida Khadija,
فقد صرح صلى الله عليه وسلم بفضلها في أحاديث،
ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana fifiko na Sayyida Khadija a cikin wasu hadisai,
حتى قالت عائشة رضي الله عنها:
har sai da Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa
ما كنت أغار على امرأة من نسائه صلى الله عليه وسلم إلا من خديجة من كثرة ما يذكرها صلى الله عليه وسلم ويعظمها.
min kasa sai da take cewa, sai da Aisha ta ce ban zamo ina yin kishi akan wata mace daga cikin matayen shugaba sallallahu alaihi wasallama ba sai dai Khadija, saboda yadda na ji shugaba sallallahu alaihi wasallama yana ambatanta kuma manzo Allah yana girmama sha'aninta. Take cewa ba taba jin wata mace take kishi akan ta ba in ba ita Khadijatu ba. Haka sai da Aisha ta faɗa. Wadda in kudu fardar sai da Khadija farala ce mai yawa, wadda za ga a cikin Sahihul Bukhari ya tabbata cewa Jibrilu wata rana ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa ya Rasulallah, hazihi Khadijatu qad atat, Hadijatu ce ga ta ta zo, ma'aha ina'un au idamun, a tare da ita akwai wata ƙwarya. Sai Jibrilu ya ce fa iza hiya atatka faqara alaiha salam min rabbiha wa minni, idan ta zo ma to ka ci ka gaishe ta, ni ina gaishe ta, Allah ma yana gaishe ta. Ka karanta mata gaisuwa daga gare ni Jibrilu kuma daga Allah. Aka yi tabbata cikin Sahihul Bukhari. Yawa, to kaga wato ƙarshen daraja kenan. Yawa, ƙarshen daraja kenan, Ubangiji ya aiko a gaishe ta, Jibrilu ma kuma yana gaishe ta. To matar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
وقد نقل ابن سبع في شفائه
Ya ce Ibn Sab'in ya ambata a cikin shifa a shafa.
في شفائه أنه صلى الله عليه وسلم قال يوما للناس:
Na'am. Ya ce cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama wata ran ya gaya wa mutane, Ya ce ku saurara, haƙiƙa tsatsarkana daga cikin matayina ita ce Aishatu ibnatu Siddiq, yar Sayyidina Abubakar Siddiq.
إلا ما جعل الله من الفضل لخديجة بنت خويلد.
Sai dai abin da Ubangiji ya sanya kuma na fadala ga ita Khadijatu bintu Khuwailid, sai da Khadija. Allah ya ƙara musu yadda, Allah ba mu albarkacinsu. Nan fa azhara fadalaha, sai bayyanar da fifikonta a kan ta huna a nan wajen. A nan kaga sai aka bayyanar da fifiko ita sai da Khadija akan sai da Aisha a wannan hadisi. Na'am.
وقد نقل أيضا ابن سبع في الشفاء
Hakanan da Ibn Sabi'in da ya nakalto a cikin Ashifa'i, ya nakalto wani hadisi
حديثا أنه صلى الله عليه وسلم قال يوما لفاطمة رضي الله عنها:
cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama wata rana ya ga wa Sayyida Fatima,
أنت سيدة نساء العالمين.
ya ce ke ce shugaban matan kuma duniya gabaki ɗaya, duk talikai kuma ke ce mu shugabansu gabaki ɗaya.
ووضعت يدها على رأسها حياء.
An ce sai da Fatima sai ta ɗora kan wato hannunta akan ta haya'an saboda kunya.
قالت له:
Sai ta ce da shugaba sallallahu alaihi wasallama,
أين آسية بنت مزاحم ومريم بنت عمران وخديجة بنت
to ina Asiyati yar Muzahim, ina kuma Maryamu yar Imran,
وخديجة بنت خويلد؟
ina kuma Hadijatu yar Khuwailid da mahaifiyarta kenan.
قال لها صلى الله عليه وسلم:
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita, Asiyatu,
آسية سيدة نساء عالمها،
ya ce ai ita Asiya ita ce shugaban matan zamaninta,
ومريم سيدة نساء عالمها،
ita kuma Maryamu shugaban matan zamaninta ne ita ma.
وخديجة سيدة نساء عالمها،
Ita ma Khadijatu shugaba ce ta mata na zamaninta.
وأنت سيدة نساء عالمك.
Ke kuma ke ce shugaban matan zamaninki ga baki ɗaya. Kako wanda ya zama shugaba a cikin wannan al'ummar shine shugaba ma adda al'ummatai, saboda wannan al'ummar kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, da nassan Alqur'ani wannan al'umma ta fi dukkanin al'ummatai. Yadda annabinmu sallallahu alaihi wasallama ya fifici dukkanin annabawa, haka waliyan wannan al'umma sun fifici waliyan dukkanin al'ummatan da suka wakana, da suka gabata. Na'am.
وقد قال يوما لعلي رضي الله عنه
To wannan kaga, na'am, muje shine abin da Zubaidi ya kawo shi a cikin Ittihafus Sada, na'am, na sharhin Ihya Ulumuddin. Wa qarqali yawman li Ali, haƙiƙa wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda,
بعدما عقد له على فاطمة،
bacin ya ɗaura masa aure da Sayyida Fatima, ya ce da shi,
قال له: زوجتك سيدة نساء العالمين.
ya ce na aura maka wato shugaban matan duniya ga baki ɗaya. To wannan ya safar Sayyida Fatima. Kuma in ka duba can cikin Sahih Bukhari, ita kaɗai ce wadda kaga da Sayyidina Ali nufin wata rana zai yi aure, zai yi mata kishiya. Yawwa, gashi Ubangiji yana cewa fankihu ma ɗabalakum minan nisa'i masana wa sulasa wa ruba'a. An halatta muku auri mata daga ɗaya ko biyu ko uku ko? Yawwa, Ubangiji duk ya halatta mana wannan. Fankihu, ku auri ma ɗabalakun abin da ya daɗaɗa gare ku minan nisa'i daga mataye masana wa sulasa wa ruba'a. Gashi Alƙur'ani ya yi izini. To amma shi Sayyidina Ali da zai ƙara kishiya ga Sayyida Fatima sai hadara ta hada shi, ta hana shi, wanda manzo Allah har huɗu ba ya hau, huɗu ba yayi, yake cewa la azanu summa la azanu, ban yi izinin wannan auren ba. Yawwa, kaga tunda manzo Allah bai izini ba, Allah ne bai izini ba. Yawwa, kenan sai Allah ya haramta a yi mata kishiya, haramun ne a yi mata. Saboda haka shi sa Sayyidina Ali har ta koma zuwa ga Allah bai yi aure ba, sai bayan ta koma zuwa ga Allah ne kuma sannan ya samu damar kuma ya ta aure, ya ta yin aure. Alaihi salam. To mu je.
وأما عائشة صلى الله عليه وسلم
Amma ita sai da Aisha, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa
فضل عائشة على النساء كفضل الثريد على سائر الطعام.
yawwa, wato fadalar fifikon sai da Aisha akan ragowar mataye ka fadalin saridi ala sa'ir ta'ami, kamar irin fifikon irin abincin nan na alfarma, irin na sarauta a tarkashin dukkanin abinci. Ma'ana dai ta fifikonta nan ake faɗa. Na'am.
وقد تعارضت أقاويل العلماء في التفضيل فيما بين فاطمة وعائشة.
Ya ce haƙiƙa maganganu na malamai sun yi mu'araba, an kafi maganganu na malamai a cikin fifiko tsakanin Saida Fadima da Saida Aisha.
كل طائفة مالت إلى تفضيل إحداهن محتجين بهذين الحديثين.
Kowane ɓangare na malamai sun karkata zuwa fifita ɗaya daga cikin waɗannan mataye masu tsarki, suna masu kafa hujja da waɗannan hadisai guda biyu.
وقد قال مالك رضي الله عنه:
Shehu ya ce to amma fa haƙiƙa Imam Maluku ya ce,
أما أنا فلا أفضل أحدا على بدعته صلى الله عليه وسلم.
Imam Maluku ya ce amma ni ba zan fifita ɗaya ba akan jikin annabi, akan tsokar annabi sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, in aka ai kuma in aka ce ga annabi kuma komai yayi ƙasa. Yawwa, ita jikin manzon Allah ce. Yawwa, ita sai da ma jiki ne na annabi, shi yasa sai ta fifici kowa a cikin halittar Allah ga baki ɗaya, shi yasa babu kamar ta. Yawwa, ka ji abin da Imam Maliku ya faɗa, ya ce shi dai ba zai fifita wani abu akan jikin annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Wanda duk wanda ga ya samu daraja to ya samu daraja ne saboda albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Hatta mala'iku da sauransu da manya-manyan akaɗabu duk sun samu daraja ne saboda wani dangantaka, wata nasaba da suka samu daga sirrin jikin annabi. Maulamu Shehu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani ya kawo wata magana, yake yana magana akan wato sirrin ɗiniya, wato wanda Ubangiji ya gina jikin shugaba da shi. Shehu Tijjani na magana akan wannan, sai yake cewa daga wannan sirrin jikin annabi ne Allah ya halicci jikin mala'iku. Daga sirrin jikinsa ne Allah ya halicci wato jikin annabawa da manya-manyan akaɗabu. Haka Shehu Tijjani ya faɗa. Shi yasa kuma idan ka duba sai ka ga duk irin wani tasarrufatu na mala'iku, idan ka duba sai ka dinga ganin mazaharinsa a jikin annabi. Ba ma ruhinsa ba, martaba ta ruhinsa wannan ai ba wanda ya san wannan martaba sirrinsa sai Allah. Yawwa, yanzu kuwar da Allah ba wa manzon Allah ta jiki, sai kaga wane mala'ika, wane mala'ika. Yawwa, yanzu idan ka duba shi za ka ga mala'iku ba sa ci, ba sa sha, ba sa yin bacci. Ko? Haka Allah ya gina jikinsu, su da'imin cikin zikiri suke. Idan ka duba sai ga akwai wannan sirrin sun samu ne daga annabi. Za ga gaskiyar faɗin Shehu Tijjani. Sai ka ga shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna ainayya tanamani wala yanamu qalbi, idona baya bacci. Ido, wato inna ainayya tana, idan ne yake yin bacci afwan, amma kuma ruhin zuciyar ba ta yin bacci. Shi yasa in ana kwance ana rintsawa ba a tashin sa, yadda ya zo cikin hadisi Imran bin Hussein, kaga a cikin halin tafiya ana cikin tafiya, bazala yana cikin rintsawa, suka ce to ba su tashi shugaba ba, har sai na Umar ya dinga cewa Allahu akbar, Allahu akbar. Saboda shi da baccin da ba baccin ba duk tare yake da Allah. Shi yasa shi kaɗai ne wanda ko zai kwanta ya rintsa ɗin ya tashi sai ya sallah, sai ya tashi sai ya sallah. Kuma kaga in ka ɗauko su ma mala'iku ba sa ci ba sa sha, sai ga daga sun samu wannan sirrin daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga hadisin misali, manzala sai da yi kwana ɗaya, yi kwana biyu, aka zarce cikin azumi, ba a yi buɗe baki ba, ba a yi sahur ba. Sahabbai suka zo su ma za su yi, suka galabaita. Sai ya ce inni lastu kamislikum, ni ba irin ku ba ne. Inni abitu inda rabbi yud'imuni wa yusqini, ni ina kasancewa da Ubangiji ne ke ciyar da ni yake shayar da ni. Kaga su ma mala'iku Allah ne ke ciyar da su, amma ba da abinci ba, ba da shinkafa ba ko makamancin wannan. Allah ne ke ciyar da su. Shi ma manzo Allah, Allah ne ke ciyar da shi, ba wai da abinci ba ko shinkafa ko da menene. To ta nan za ga duk sirrinsu duk daga annabi ne, sirrin komai duk daga manzon Allah ne. Manzo Allah shine asalin komai, duk bayan Allah suna gurin annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
مع كون جماعة من العارفين
Ya ce tare da kasance wasu jama'a daga cikin arifai
أجمعوا من طريق الكشف لا من طريق السمع،
sun haɗu ta hanyar kashafi, ba wai ta farki na ji ba, an naƙalto magana daga wane daga wane.
فاطمة أدركت من بعد أبيها صلى الله عليه وسلم
Sun haɗu bisa cewa ita sai da Fadima bayan mahaifinta shugaba sallallahu alaihi wasallama ta rizki martaba ta alqurbaniyatul uzma, ma'ana ta kai wannan khilafa, ta sami khilafa haƙiƙiya ta manzon Allah.
القربانية العظمى.
Yawa, shi yasa kaga nan dan su ba wa ilimi haƙƙi sai ya ce ba fa ta hanyar ji ba, naƙali, dan kaka ce a ina wannan hadisi yake, a ina aka rawaito haka, ya ce ba ta nan ba, ta hanyar kashafi. Kashafi gaskiya ne. Yawa, kashafi ta hanyar kashafi. Yawa, suka gano cewa bayan shugaba sallallahu alaihi ta ɗauki khilafa, ta gaji mahaifinta, ta yi wata 6 kuma sai ta koma zuwa ga Allah. Yawa, na'am.
نعم. وحيث كان الأمر هكذا فلا بين فاطمة وعائشة.
Ya ce a yayin da lamari kuma ya zo mun haka, to fala nisbata bayyana Fadimata, to ba za kuma ka haɗa sai da Fadima da wata mace ba. A ba za ka daidaita ta da wata macen ba, har mazan ma ba za ka haɗa ta da wani ba. Sai da Fadima alaihi salam. Qala subhanahu wata'ala inna akramakum indallahi atqakum.
سبحانه وتعالى: إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Ubangiji yake cewa mafi girman ku a gurin Allah wanda ya fi tsoron Allah. Mu je.
وليس في خلق الله عز وجل كله عموما وإطلاقا من بعد الأنبياء من البشر والملائكة من يتأتى منه أن يصل إلى مقدار 1000 جزء من تقوى قطب الأقدام.
Yake cewa babu wani daga cikin halittar Allah ga baki ɗaya bayan annabawa daga cikin mutane da mala'iku wanda zai iya zuwa da kwatancin wato juzi'i ɗaya daga cikin 1000 na taƙawa na ƙudubal aƙaɗabi.
1000 جزء
Ba wanda tsoron Allahnsa in aka raba shi 1000 ba wanda zai iya yin sa shi to ai shi khalifa ne na manzon Allah, wanda aka ce muku ƙudubal aƙaɗabi ma'ana yana kan khilafa ta annabi ne. Al ulama warsatul anbiya'i, malamai bayan Allah magada annaba ne. Na'am.
ولو بلغ ما بلغ
Duk yadda ya kai kuwa.
هو أفضل جماعة المسلمين في كل عصر
Shi yasa shi ƙudubal aƙaɗabi a kowane zamani shine mafifici a cikin wannan zamanin.
إلا ما كان من مفاتيح الكنوز
Sai dai ko abin da ya zamo na su mafatihul kunuzi, shi kuɗibi ya fifici mafatihul kunuzi a cikin wasu lamari, su ma kuma sun fifice shi ta wani ɓangaren.
وهو أفضل منهم في أمور وهم أفضل منه في أمور. فإذا تأكلت هذا فاطمة أفضل من عائشة قطعا ومن مريم وآسية.
Na'am. Ya ce to idan wato ka fahimci wannan, don haka sai da Fadima ita ce mafifici, ta fifici sai da Aisha yanke, kuma ta fifici Maryamu yanke, ta fifici Asiyatu yanke, ita sai da Fadima. Yawa, kasance ta kawo jikin manzon Allah, wannan ya isa ka san fifikonta darajarta akan dukkanin mataye hamma da mazajen. Alhamdulillah. Na'am.